Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe duk jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura.
Idan na kira shi miskili, kamar na rage darajar halayensa.
Hassada babbar larura ba.
Kuma bai yi kama da mai zolaya ba. Tabbas gairu shu'uma. Me yasa baya son ci gaba na? Me yasa baya muradin kuɗi ko wata kadara ta shigo hannuna? Me yasa baya ƙaunar na bar matsayin da nake a kai? Har abada wata rayuwa ba ta cin ribar zaman duniya.
Ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe duk jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura ba ma so ta ba. Shi ne riba ka san wanda ya san da kai. Juma'a an fi gane kyantatun Laraba.
Tunda ke haƙuri, har yanzu na kasa burge kaina na daga kyautata miki. Har yanzu ina zargin kaina kan na kasa yaye miki damuwar da ke tattare da ke. Wallahi inna, bana da wani guri da ya wuce na kore maki damuwa kuma na maye gurbinta da farin ciki. Ki haƙuri, ki daina kuka. Na san hakan yin kukan ya zama maki dole ne, domin kin rasa iyalinki da duk 'yan uwanki, amma ki sani hakan bai zama uzuri ba, domin ni na maye gurbin iyalinki da duk 'yan uwanki. Inna, idan kin bani zobe, ai ban san fa'idarsa ba. Ina jin da za ki riƙe sa tare da ke, wataƙila ya zame maki tsani na tuna wani lamari dangane da iyalanki. Kuma na tabbatar wannan zobe yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarki, tunda har kika kasa rabuwa da shi tsawon lokacin da kika kina bauta. Kin gani,
Abin da nake gaya miki kenan. Ki dinga ɗan taɓa sana'a. Ni ina bacci kuka gishiri. Salamu alaikum.
Ah, Malam Bukar, ya muka ganka da jaka?
Dama ina so in sanar da kai cewa zan yi tafiya, tafiya kuma mai nisa.
Kana so ka ce mun har ka haɗa guzurin da zaka je ganin gida kai kenan?
Ba dai koranka muka yi ba.
Ba abin da nake nufi ba kenan. Duk ɗan abin da na tattala na guzuri na baiwa wannan tsohuwar domin ta ci gaba da kulawa da kanta har lokacin da Allah ya dawo da ni.
Allah sarki, Malam Bukar, kana da tausayi. Kana so ka ce min ka ɗauke min nauyin tsohuwar nan har sai ka dawo?
Abin da nake nufi.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka da alheri. Kai.
Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Sai dai an gani.
Kuma Allah ya sa tafiyan nan alkhairi ce, Malam Bukar. Allah ya kiyaye.
Amin, na gode ƙwarai.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Kin ɗan karɓi wani abu a wajen sa saboda ce fa ne.
Ka amma ka ban kunya. Ƙato da kai haka in tambaye shi?
To, na baki kunya. Yunwa kuma za ta baki wahala. Ahab. Ki zauna. Ba a san ranar da zai dawo ba. Na tambaye shi sai yaushe, ya ce sai dai ya dawo. Ke kuma kin zauna na baki kunya.
Me amfanin ka?
Allah dai ya sauke. An ce mace dai ladan noma ce sai ta nuna hali. Allah ya sauke. Ga su nan a gari zan ƙara ba komai.
Ahab, ta fi nono fari. Ƙaro rumbu mana. Da ya aka riƙe wannan da za a ƙaro wata. Da me? Da hular kanka ko da me za ka ƙaro wata?
Ranke daɗe, na isar da saƙonki kamar yadda kika umarce ni. Mai masaukinsa ya ga min cewar ya yi tafiya mai nisa.
Allah ya taimake ki. Sarkin ƙofa na son ganin ki.
Shigo da shi.
An gama da ki. Gashi mun shigo da shi. Sarkin ƙofa, me ke tafi da kai?
Allah ya taimake ki. Wani saurayi ne ke son magana da ki.
Sarkin ƙofa, ka aminta da shi? Kar ka kawo mana wanda zai zo ya yaƙi daular nan.
Ko kaɗan, ranki daɗe. Ai ba na zuwa ba ci na tabbatar da lumana ta lulluɓe shi ba. Ranki daɗe, kuma ya ce yana da matuƙar muhimmanci a gare ki.
Na amince. Ku shigo da shi wannan birnin yanzu. Zan kuma gana da shi yanzu in ji ƙorafinsa.
Sarkin ƙofa, ka je ka shigo da shi.
Aminci ya tabbata a gare ki. Saƙonki zai shiga kunninsa da yadda Allah. Allah ya taimake ki.
Allah ya taimake ki. Gaishe ka sarkin ƙofa. Gaishe ka baƙo.
Allah ya taimake ki. Gaishe ka sarkin ƙofa.
Gaishe ka Gaishe ka baƙo.
baƙo ya iso.
Matso nan baƙo.
Na baki lafiya. An gaishe ka lafiya.
Allah ya taimake ki.
Gaishe ka baƙo.
Ya kai wannan baƙo, mai ke tafi da kai a wannan daular?
In ke daɗe, Allah ya ƙara ƙarfin mulki. Na zo ne musamman domin isar da muhimmin saƙo a gare ki.
Wannan wane saƙo ne wanda ya zama muhimmi a gare ni?